Akwai waɗansu mata, Annabi ya ce, da suke yin dress amma tsirara suke fita. Duk wani abu da ke jikinsu, Annabi ya ce ana gani. Annabi ya ce ni ban gansu ba, amma ai ya ba mu labari da su zo. Sun zo ko ba su zo ba? Sun zo. Kasiyatun ariyatun, Annabi ya ce sun sa tufa amma tsirara suke rayu, suke tafiya. Lam arahuma, Annabi ya ce ni ban gansu ba. Ikon Allah, Annabi Muhammad manzon Allah ne. To Allah ya gaya wa Banu Isra'il cewa su ma akwai wani saɓon Allah da za su yi har sau biyu a bayan ƙasa. Wala ta'alunna uluwan kabira, ya ce za ku wuce gona da iri iyakar wucewa wajen ƙin gaskiya da kuma ƙin bin Allah. Sai ya ce musu fa'iza ja'a wa'adu ulahuma, idan wa'adin farko ya zo na wannan saƙon Allah da za ku yi, in kuka fada cikinsa, ba'athna alaikum ibadan lana, Allah ce zan turo muku waɗansu bayina uli ba'asin shadidin, wadda suka iya yaƙi mai tsanani, fajasu khilalar diyari, za su yi ta karkashe ku har cikin gidajenku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alkawari ne zartacce, in dai kun yi sabon Allah, Allah ce za ku ga bacin rai. Wannan labarin fa a Qur'ani yake. Allah ya gaya wa Banu Isra'il, za ku tsunduma cikin sabon Allah, ku kiyaye, ku ji tsoron Allah, amma fa har in kuka fada cikin wannan sabon Allah, Allah ya ce zan jarabce ku da waɗansu bayi marasa tausayi, uli ba'asin shadidin, kuma mayaƙa ne iyaka, fajasu kilalar diyar. Ba kawai za ku yi gaba da gaba da su ba ne. Allah a Ƙur'ani ya ce har gidaje za su bi ku suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alƙawari ne zartacce. Jama'a, ana tafiya, ana tafiya, kawai sai ga Banu Isra'il a cikin mummunan yanayi na saba ma Allah. A nan ne aka turo musu Jalut, ya zo ya musu kisan kiyashi. Duk wata hanya na samun kuɗinsu, duk wata cibiya da take alaƙa da tattalin arzikinsu ya buge, ya rushe, ya kama matansu da 'ya'yansu bayi, ya tafi da su. Wannan shine sanadiyar a Suratul Bakara Allah ya bada labarin suka je suka samu annabinsu, suka ce mishi ka naɗa mana komanda mu je mu yi yaƙi. Za su je ɗaukan fansa kenan. Sai annabin yake ce musu, in an naɗa muku komanda ba za ku ƙi ba? Ƙalu wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, suka ce me yasa ba za mu yi yaƙi fi sabilillah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an fidda mu a cikin ƴaƴanmu da gidajenmu, an mai da su bayi, an mai da mu bayi, an lalata mana rayuwa. Kun fahimci magana? Kaca-kaca aka musu, sai da aka wayi gari kowa ya zama ɗan gudun hijira. Kuma Allah ya ce musu wallahi sabon Allah ne, in kun yi da ku gani. Kuma wallahi da suka yi sun gani. Wannan abin ko ka yadda ko baka yadda ba, haka ne. Ɗaya daga cikin matsalar ka saba ma Allah da kake yi. Ba wani abu a rayuwa da zai fi zama maka tarnaki na ɓacin rai wallahi duniya da lahira kamar saba ma Allah da kake yi. To lokacin da wannan abun ya faru da su, aka musu wannan kisan, aka kama matansu da 'ya'yansu bayi, aka kwashe dukiyarsu, sai suka tuba, sai suka gyara, sai suka zo suka bi hanya. Jama'a kuna ji? Allah ya ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce suna tuban, Allah ya ce sai na mayar musu da ƙarfinsu da daularsu, na ba su dama. Kun ji abin da Allah musu? Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu bi ma'ana algalaba wa daula. Allah ya ce sai na ba su power, na ba su ƙarfi. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce na yalwace su da dukiya da 'ya'ya.
Waja'alnakum akthara nafira. Allah ya ce na sanya ku kuka zam mafi yawan population. Yanzu duk duniya ba wadda zai taso ya iya yakan ku. Me yasa aka samu wannan damar? Allah ya ce kun gyara. Wallahi bayan ya ba su wannan damar sai ya ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kun kyautata, kun gyara, kun ci gaba da tafiya akan daidai, kun yi wa kanku. Wa in asa'atum falaha. In kun koma sabon Allah, Allah ya ce ma kanku. Jama'a kun ji? Yanzu don Allah wannan lissafin bai fito maka ba? Thumma radadna lakumul karrata alaihim. Allah ya ce sai na dawo muku da ƙarfinku da fawanku a kansu. Yanzu ko da gigin wasa ba su isa su lakaci hancinku ba. Wa amdadnakum bi amwalin wa banin. Allah ya ce kuma na ƙarfafe ku, na daɗe ku da dukiya da 'ya'ya. Wa ja'alnakum akthara nafira. Na sa kuka zam jama'a mafiya yawa wadda ba wadda zai tunkare ku. Allah sai ce to ku tsaya akan bin Allah. Shikenan aka ci gaba da tafiya a haka, ana tafiya, ana tafiya. Wannan nasaran da Allah ya basu, suka je suka lallasa su Jaluta. Ai Annabi Dauda ne ma ya kashe Jaluta da aka fita. Sun maradadna lakumul karrata alaihim. Annabi Dawud a lokacin suka ce yana ɗan matashi, shi ya kashe Jalutan. Suka musu kisan kiyashi, suka dawo da daularsu da gwamnatinsu da fawarsu, aka ci gaba da rayuwa. Jama'a kun ji? To fa ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai suka sake tsunduma sabon Allah. Fa'iza ja'a wa'adul akirati, Allah ya ce idan wa'adin ƙarshe ya zo, dama ba wa'adi biyu ba ne, wa'adin farko ya faru, an musu kisan kiyashi, an bautar da 'ya'yansu da matansu, an ƙwace dukiyarsu, sun tuba, sun gyara, an dawo musu da kayansu, yanzu sun koma. Allah ya ce fa'iza ja'a wa'adul akirati liyasu'u wujuhakum. Allah ce zan sake turo maƙiyanku su muna na fiskokinku. Mutum ba sai ka tambaye shi fiskarsa in ka kalla, Allah ya ce ka san yana cikin tashin hankali. Waliyadkhulul masjida, kuma su je su shiga masallacin Baitul Maqdis, kama da kaluhu awwala marra, kamar yadda suka shiga a karon farko. Wali yutabbiru ma alau tatbira, bi ma'ana wali yudammiru ma alau tadmira. Allah ce duk abin da kuka taka da su buge shi, su markaɗe shi, su kama na kamawa, su bautar da na bautarwa. Allah ce in kun koma sabon Allah abin da zai faru kenan. Hakan kuma ya faru, aka sake turo maƙiyansu, suka lallasa su, suka karkashe su. Allah sai ya ce musu asara bukum an yarhamakum, ubangijinku na shirye ya ji kanku. Sai ya ce wa in uttum uduna. Allah ce in kun koma sabon Allah za mu dawo. To kai in baka fasa ba Allah zai fasa ne? Jama'a mun fahimta?